Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 20. Washe gari ba inda ba a yi da su Shukura ba kan su je makaranta, amma suka ƙi. Har lokacin ba su bar murnar ganin yayar tasu ba. Jikin Nur ɗin har ya yi sauƙi. Wajen 12 na rana suna zaune a falo sai hira suke mata. Jannat na cinyar Nur tana bata biskit. Anti ce ta fito daga kicin. Waya kara a kunnenta tana cewa, "Wallahi Anti Bilki, farin ciki ne kawai ya hana. Ban faɗa muku da wuri ba. Ko Hajiya sai da nake faɗa mata, ta ce ma gobe mu je, in ji malam. In ji malam. Kin ga gobe Juma'a duk mu tare a gidan." Kafin ta ce to gata. Kallon Nur ta tare da miƙa mata waya ta ce, "Yaya ta ce, an shi ku gaisa." A sanye Nur ta amsa ta gaishe ta, ta amsa mata cikin sakin fuska tare da cewa, "Ni ko zan so in ga yar fitikar yar mu. Yanzu koya ta koma, ko dai zuwa gidan zan yi. Da na bari sai gobe. Da na bari sai gobe. Domin ni ma kaina fa cikin farin ciki nake, na kaguna ganki." Murmushi kawai Nur ta yi na yan uwan ta suka dinga kira, sai da suka yi waya da mutum uku, duka mata. Kallon Shukura anti ta yi ta ce, "Je kiki karasa girkin can." Ta ce, "To anti." A ran Nur tana mamaki kamar Shukura ta iya girki, ko ita da take yayarta ba ta iya ba. Anti ce ta kalle ta ce, "Gobe insha Allah za mu je gidanmu duk ki ga yan uwa." Ta ce, "To anti, Allah ya kai mu." Anti ta lura har yanzu Nur ɗin kamar bata sake da ita sosai ba. Sai ta alakanta haka da rashin sabo. Da yamma Nur na kan gadonta ta lumshe idan ta, ba abin da take tunani sai idan ta tuna wai an ɗaura mata aure. Dan ba ta da yanci. Ba da saninta ba kuma ba da yardarta ba. Wannan auren da aka yi mata ba kamar ma auren dole za ta kirawo shi. Ba wacce ta faɗo mata a rai sai Iman. Yanzu ba ta da wata mafita da ya wuce ta faɗa wa Iman sirrin komai na rayuwarta. Ko za ta ji sassaucin yadda take ji a cikin zuciyarta. Ta ji wata irin shawara za ta bata idan ita ce, dan ita ce kawai take ji za ta iya faɗa sirrinta yanda ta aminta da ita. Wayar da ta lalubo ta buɗe, hawaye na bin kuncinta. Da buɗewar da shigowar kiran Momi. Kin dagawa ta har ya katse kafin ta danna wa Iman kira. Kamar jira take ta daga da cewa, "Haba Nur, kar ki ga yadda kika daga mu hankali, tun jiya ina kiran wayar ki amma switch off." Shashshekar kukan Nur ta fara wanda hakan ya daga mata hankali. "Kuka fa na ji kina yi sister, me yasa miki? Ki faɗa min me yake faruwa?" Cikin shashshekawa ta ce, "Iman, auren dole aka yi min. Aure aka ɗora min ba da sani na ba." A zaburan Iman ta miƙe inda take cewa, "Me? Auren dole fa kika ce aka yi miki? Ke din aka yi wa auren dole?" "Auren dole," anti da ke shigowa hannun ta riƙe da tire. Ta faɗa tana kallon Nur. Zame wayar ce tare da katsewa ta haɗe kanta da gwiwa tana shekar kuka. Gabaki ɗaya hankalin anti a tashe ta ƙaraso tare da riƙe hannunta bayan ta zauna gefenta. Ta ce, "Auren dole na ji kina magana an yi miki, Hafsa. Shi baban naki ne miki auren dole?" Kanta yana sunkuye ta girgiza kai. Anti ta ce, "Buɗe baki zaki ke mun magana. Ta so ki bani aron hankalinki mai magana, baban naki ne miki auren dole? Me kika miki da har zai miki auren dole?" Cikin murya kuka ta ce, "Ba abun da ne masa, ni ma kawai ji ne bayan haɗe auren ɗaurin auren yayi Shirin da nawa." Sai kuma ta shiru. "Ke da wa? Ki ƙara samun ina jinki." Tana shesheka ta ce, "Wai Hisham, Hisham." Anti ta maimaita kafin ta ce, "Hisham wanda na sani, wanda ya kawo min ke?" Ta gyaɗa kai. Na nara jiyar zuciya ta sake kafin ta ce, "Dama kuna soyayya ne da shi?" Cikin sauri ta girgiza kai ta ce, "Wallahi anti, ba ma soyayya, ban san komai ba." Ikon Allah. To koma me da ba abin da zan iya cewa a nan sai Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannan shawarar da zan baki a nan, ki wa mahaifinki biyayya. Hisham ba shi da wata makusa, yaro ne mai tarbiyya da sanin ya kamata. Ga nutsuwa da hankali. Insha Allah kika amshi zaɓin mahaifinki kika mishi biyayya, za ki ga daidai. Dan ni kan ba zan taɓa goyon bayan bijirewa iyaye ba. Dan ni na ga illar hakan da idanuwa na. Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi, insha Allah hakan ma alkhairi nan. Kenan shirye mu aure shine ko ya faɗa min ko? Tana ta fara magana ta zuba mata idanuwa sai da ta kai ƙarshe kafin ta ce, "Eh, yar sarkin Zaria ce ya aura. Masha Allah, na koji bikin, Allah ya ba da zaman lafiya.
Ke dai da fatan dai baki da wanda kike so kafin shi ko? Tana kasa da kanta ce, ni ban ma taɓa soyayya ba, ma san yadda take ba. Ba ma na so. Anti ce ta zuba mara ta ce, to alhamdulillah tunda ba wanda kike so. Insha Allah na san zaki so Hisham dan ya kai namijin da kowace mace bata isa ta kushe shi ba. Ki yi tunani, sannan in dai akan auren Hisham kike tare da hankalinki, to tun wuri ki bari, dan na tabbatar Hisham zai baki farin cikin da baki taba tsammani ba. Cike da shagwaba ta ce, ta yaya hakan anti za ta faru bayan shi ma ba suna yake ba? Anti ta ce, Hisham yana son ki Hafsa. Duk da bai taɓa furta hakan ba sai yanzu na gano hakan, duba da yanda yake zuwa nan. Sannan koma me Shiram ya san komai. Kira min shi na ƙara jin gaskiyar magana. Ba tare da gardama ba Nur ta sake buɗe wayarta ta kira Shirem. Kamar jiran kiranta yake, yace, ke yanzu auta sai ki kashe wayarki, ni ta neman ki, duk kin tayar mana da hankali. Yaya wayar ce ta tafa mutu. Ga anti ta ce na baka ku yi magana. Tana miƙa wa anti wayar ta ce, na tabbatar da kai. Na tabbatar da ka daina uwar da ni ɗana Shirin, ka kyauta kenan. Ka san za ka yi aure amma a rasa mai sanar min, sannan ko lokacin da ka zo ai ka faɗa min. Ka san dai ko ban zo ba ai albarka idan na sanya ta da daɗi ko? Nan ya dinga bawa anta haƙuri akan mancewa yi. Ta ce shikenan, Allah ya sanya albarka ya kawo ƙazantar ɗaki. Shirin, wata magana na ji, na ce bari na kira na tambaye ka gaskiyar magana. Wai Hafsat ce ta zo min da wata magana bayan ɗaura mata aure ba da saninta ba. Abin da na fahimta kamar ba ta so, shine na ce bari na kira ka na ji maganar gaskiya. Shirin ya ce, anti laifin su daɗi ne, ba su tsaya bincike ba, sun ɗauka soyayya suke, shine kawai Hajiya mama ta tilasta akan dole sai an ɗaura auren. Ni ma kuma sun tambaye ni na ba su amsar abin da na sani. Amma a shawarci anti ki lallashe ta, wallahi tun ba yanzu bai shan yake santa. Ko lokacin da muka zo tare tun kafin ma ya san ɗin yar gidanmu ce yake santa. Nan ya bata labarin inda ya fara ganin ta a taƙaice kafin ya ɗora da cewa, ni shawarar da zan bata ta nutsu ta bashi dama su sasanta kansu before lokacin tarewar. Tunda na ji daɗi yana magana sai lokacin da ta so tarewar, tunda ya lura kamar ba ta so. Sannan ko ɗazu da na ji hankalin shi a tashe yake, ya ƙi samun ta a waya. Ni na kwantar mishi da hankali na ce masa kila wayar ta ce ba caji. Amma ba auren ba ne sanya ta damuwa. Dan Allah anti ki bata baki ki lallashe ta. Anti ta ce insha Allah shiraracin da shi yana son ta abin ya zo da sauƙi. A gaishe da amarya. Cike da jin kunya ce za ta ji anti sai na kawo miki ita dan na goge laifina. Ta murmushi ta ce gaskiya kam da ka kyauta. Sosai no ta shiga tunani, to dama kenan Hisham yana son ta. Lallashin ta anti ta dinga yi akan kashe tare da hankalinta ta nutsu ta amshi abin nan hannu biyu. Insha Allah za ta ga ribar abin nan gaba. Tana ƙasa da karanta ce insha Allah anti. Sai dai ba ta jin ko ɗigon son Hisham a cikin zuciyarta. Amma kuma ta ɗau alkawarin kamar yadda anti ta faɗa za ta yi wa iyaye biyayya. Ko da ba ta son shi ɗin dan su zauna lafiya. Maganar anti ce ta faɗo mata na cewa ita ta ga illar rashin yi wa iyaye biyayya. Kallon ta ta ce an har yanzu baki ce komai ba a labarin da kika ce zaki ban. Na raba min da daɗi yayi. Sai da anti ta gyara zama kafin ta ce yanzu ko zan baki labarin komai. Asalin suna na Aisha Abdullahi, mahaifina babban malamin addini ne. Mahaifiyar mai suna Aliya asalin Bafulatana ce jawur da ita. Dukkan mu haskenta ne muka ɗauko, musamman ni da Anti Bilki. Ita kaɗai ce matar mahaifinmu. Mace ce mai biyayya da haƙuri, mu shida ne a wajen iyayenmu, kuma dukkaninmu sun ba mu tarbiyya daidai gwargwado tare da ilimin addini da na zamani. Saboda gidanmu ba dai kwakwalwar karatu ba, wanda har wasu ke ganin kamar ko wani rubutu ne malam yake bamu. Dukkaninmu mun taso cikin ilimi da kuma tarbiyya, tare da riko da addini. Dan mahaifinmu yana taɓa kasuwanci sannan malamin makaranta ne. Ba mu nemi komai mun rasa ba a rayuwa. Babban yayanmu yayan Mansur yana aiki ne a Kano tare da yaransa da matansa biyu. Sai Anti Bilki mai bi mashi, ita ma sai da ta gama karatu ta samu aikin asibiti kafin ta auri saurayinta da suka yi doguwar soyayya. Don shi ya jira ta tun tana SS3 yake son ta. Amma haka ya jira ta har ta gama karatunta, daga ita sai ni. Ni NCE nake a lokacin, ko a shekaru 20 ban cika ba saboda muna 16 muke gama sakandare.
Amma ni a 15 na gama saboda jumping ɗin da aka yi min. Sai ƙanwata Safiya tana aiki a gidan rediyo a nan Kaduna take aure da yaranta. Sai ƙanwar Murƙayya da Allah ya mata rasuwa a haihuwarta ta farko. Ta koma tare da abin da ke cikinta. Sai autar mu Zainab da ke aure nan Abuja tare da yaranta biyu. Maza da kaɗan ma kuka girme ta. Dan ko lokacin biki na tana hannu aka yi shi. Ita ce kawai ba ta aiki saboda mijinta ya hana. Akwai cousin brother ɗina Aliyu, ɗani a wajen yayan mahaifinmu da ya nuna yana suna. Tun ban kammala secondary school ba. Sai dai ni a lokacin ba na son shi, haka da ya ci gaba da lallaɓa ni ko Allah zai sa na so shi before na kammala NCE ɗina. A nan kuma Allah ya haɗa da mahaifinki mun je gidan yayin Mansur Kano. Tun da ya gani ya ƙwalla farai, duk da a lokacin ma ya fara manyanta. Amma kin san yadda manyan nan suke da saurin sace zuciya. Ga iya ririta mace, uwa uba shi da yake kyakkyawa ba ma a gane girman sa kamar da yadda kika ganki ɗin nan. A kamanni mahaifinki ne a fuskarki kowa ya sani. Cikin kankanin lokaci Zubairu ya sace zuciyata har na ji ina mugun san shi. Duk da kuwa da ka kalle shi ka san ba saurayi ba ne. A lokacin ban ma san yana da wani kuɗi ba. Ko da iyayena suka ji maganar da farko sun nuna kin amincewarsu akan ga ɗan uwana da yake ƙaunata. Shine na kishi na tafi waje, na fa na murje ido na ce ni Zubairu nake so. Mahaifinmu ya ce ba wanda zai yi wa auren dole cikin yaransa sai dai shawara. Tun da shi nake so na ba shi dama ya turo a ranar da na faɗa masa. A ranar da na faɗa masa ina jin da murna bai iya bacci ba. A washe gari iyayensa suka zo aka tsaye da ranar auren mu wata 3 kacal. Lokacin da labari ya ji Aliyu sai da ya suma har jinya sai da ya yi. Saboda duk family ɗin mahaifinmu ba wanda bai san da san da yake mana ba. Da yawa sun jawo shi na zaɓen bari gani akan na gida. Mai ƙaunata ni ko lokacin zuciyata ta makance. A haka aka zo aka yi biki. Da farko Kano aka kai ni kafin mu gama cin amarcin mu na sati 2 muka wuce Lagos. Na yi mamakin gidan da ya kai ni saboda ban zata yana da dukiya har haka ba. Dama bai ɓoye mun yana da yara ba, hakan ya sa ban wani damu ba saboda ni dama can Allah sanya ina son yara. Ahmad ne babba, sai Shirin, sai Hassan da Hussein. A lokacin ba su da wani girma sosai. Nan na tallafe su na riƙe su tamkar yara na. Haka su ma suka ɗauke ni tamkar mahaifiya, musamman Shirin da yake ɗan wajena. Mun fi shakuwa da shi. Sai dai har lokacin ina mamakin me ya fitar da iyayensu daga gidan. Duk da a lokacin an ce min shi Ahmad tun wajen haihuwarsa mahaifiyarsa ta rasu. To su kuma su Shirin me ya fitar da iyayensu? Sanin ba da mai bani amsa ya sa na bar zancen a zuciyata. Watan mu 2 da aure ya bar ƙasar. Abin da ya ban mamaki kenan a sati bai fi ya kira ni sau ɗaya ba. Sosai na damu. A lokacin ne kuma na fara laulayi mai matuƙar ba da wahala. Na sha wahala sosai wanda sai da ne kusan sati 2 a asibiti. An sanarwa mahaifinku sai dai ya kira ni ya mun ya jiki. Ba ma alamar tahowa. Shirin ne ya dinga lallashi na akan dan Allah in yi haƙuri kar in ce zan tafi na bar su. Kamar yadda sauran matan suke ficewa. Sai a sannan na lura da abin da yake koran matan nasa, haka dai na hakura na ci gaba da renon ciki na tare da kulawar yaransu da suke so na kamar su cinye ni. Sai da ciki na ya cika wata 5 kafin ya dawo, nan ya dinga lallashi na da harkar kasuwancin sa ce take fitar da shi. Bai yarda ya ɗora wakilci ba saboda mutane ba gaskiya in sai su karya ka. Na nuna ba komai. Sosai yake tareriya ta har lokacin haihuwa ta ya zo inda ya ce shi san bai yarda na haihu a gida ba. Saudiya zan haihu. Na aka fitar da ni Jidda tare da kanwar mahaifiyata. Ranar wata Alhamis na haifo ‘yata kyakkyawa da ita mai kamannin mahaifinta. Dan dama Zubairu ba dai kyau ba. Har da kyansa ne ma yake ruɗan mata. Allah ne shaida. Kyansa ya ja ra'ayina a aurensa. Na ga murna da farin ciki wajen wannan iyalan. Yanda ka san ba taɓa haihuwa ba a gidan. Shi kanshi irin ruɗewar da ya sai da ne mamaki. Nan ya kiraye kirayen mutane amaryarsa ta haifa mishi mace. Abin da na lura mugun ƙaunar mace suke kamar abin da suke kamar ba abin da suka nema suka samu. Tabbas kin taso cikin soyayya domin a cikin yayyinki ban san wanda ya fi ƙaunar ki ba. Suna son ki sosai har rigimar ɗaukan ki ake kullum haka.
Ranar suna kika ji sunan mahaifiyarsa Hafsat. Mahaifinki da kanshi ya miki inkiya da Nur. A cewar sa ki haske ce a cikin iyalansa, kuma ke ce farin cikin su. Yayyina da ƙannena lokacin da suka zo suna su kansu yi mamaki daular da nake ciki, sannan da irin bajirtar da aka yi a sunan. Nan muka ci gaba da neman yarmu tamkar mai da ke ciki. Wani irin so ne nake miki wanda ban taɓa jin akwai soyayya irin haka a duniya ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.